Kashi na 16. Bata wani ji haushi ba, don ko ita ce wanda ma ya fi haka za ta yi, don ba ta yarda da auren da babu soyayya ba. In fact, ita sai wanda ma take masifar so yake masifar son ta za ta aura. Ta ce, "Allah ya huci zuciyarki, na bari, amma fa duk sanda muka yi waya da ke ko bayan mun tafi zan ringa baki news ɗin halin da yake ciki." Banza ta yi mata, na shige ɗaki na banko ƙofa. Alhamdulillah, biki ya tashi, an yi walima lafiya, amarya ta sha kyau, an yi hotuna kala kala, har kuka ne da su Ummi suka zo yi min bankwanan. Lallashi na ta yi, tana shi min albarka. Na aka bar Mimi wajen ma za ta ƙara mata sati 2. Imran kamar yayi kuka bai son tafiyar, sai tsegumi yake mata har ya ƙure ta ta haushi da faɗa. Dama Ummi abu kaɗan zai tunzura ta ta masifa. "Tun yaushe kake man maganar? Ina ce maka dan uwanka ne zai ga likita, amma ka ki fahimta. Ko so kake ya mutu a nan ne?" Haƙuri ya ta bata don ya manta shaf da batun ganin likitan Arif ɗin. Kowa ya watse, daga ni sai Husna da ya Amina suna jiran ango sai su wuce gida. Hirarsu suke, ni kuwa na yi tagumi, duk na firgice. Na san dakta ba zai ɗaga min kafa ba yau, yadda yake wannan rawar kafar tun kan a kawo ni, abin tsoro yake bani. Duk jikina ya yi sanyi. Har ga Allah ina son dakta, amma ban son making love da shi. Haka nan ni dai zuciyata ba ta son bashi kaina. Ji nake kamar a ce ba yau bane zai tare, sai kuma na ga aiko ma yaushe ne dole zai tare. Ni na bani wallahi bana so. Hawaye na share. Husna ta ankare da ni, ta yi murmushi ta ce, Ya Amina mutuniyar fa da lamu dai a tsorace take wallahi, ni kaina tausayi take bani ganin yadda dakta ba sauƙi ne da shi ba." Murmushi ta yi, ta matso kusa da ni ta ce, "Sorry mai kanwa, babu fa wani abu. Idan baki saki jikinki bane zaki ji har wani abin ya same ki, amma in kin sake lafiya lau, dan zafin bai da yawa." Kallon ta na ido na ya zubar da kwalla, na ce, "Ya Amina, ni wallahi ban son ya kusance ni kwata kwata, ni dai bana so wallahi." Ajiyar zuciya ta ita ce, "Baki son shi kenan?" Girgiza kai ne, "A'a, ina son shi, kawai bana son making love da shi. Please, ya zan yi? Wallahi ina iya mutuwa akan haka." "Subhanallahi Kairat, kina cikin hankalinki kuwa? Kin san me kike faɗa? Mijinki ne fa, halal ɗin shi ke. Komi yayi da ke bai da zunubi sai tarin lada. Ki fitar da duk wani tunani cikin ranki, ki cire son zuciya, ki cire wani can, ki saka mijinki a cikin zuciyarki. Na riga na gano ki Kairat, kina son ki ƙaurace wa mijinki saboda wani ko? Ki ji tsoron Allah. Kin san kuwa tarin zunubin da kike shirin kwasar ma kanki? Shi wanda kike shirin yin wannan wautar yayi biyayya, ya ɗauki ƙaddara, sai ke kike shirin wargaza rayuwarki kansa auren da kwanansa guda. To ki maida hankali, muddin baki ji magana ta ba kika aikata har wani abu ya biyo baya, wallahi kada bakina da na abu zan fesa mishi komi." Kuka nake ina cewa, "Ya Amina, ni wallahi ba dan shi zan ba, kuma ni baki ji na ce zan ƙaurace mishi ba, kawai na gaya miki abin da yake raina ne. Ban son kusanci na da shi ba kuma dan ban son sa ba." Katse ni tai cikin faɗa, "Da Allah can rufe man baki, ke da baki da hankali, baki da wayo. To in ba haka kike nufi ba, me kike nufi kenan? Eh, so hauka ne kake aka fara irin wannan? To ki ba da himma. Shi da yake namiji har zai iya danne son da yake miki ya bi maganar iyayensa, sai ke ce zaki bijire? To Allah ya baki sa'a." Ranta yayi matuƙar ɓaci da Kairat ɗin, shi yasa ta ce wa Husna ta tashi su wuce, in ba haka ba nan za ta bar mata ran za ta bar ta, bata ga amfanin zaman su ba. Kuka riris nake ina roƙon su kar su ta yi, amma ba su saurare ni ba. Husna dai ta ce in yi haƙuri, in yi biyayya, ba kowa yake samun yadda yake so ba. In kika kwantar da hankalinki Kairat, za ki sha mamakin irin daɗin zaman da za ki ji. Ki sha, ki daure, ki cije, ki yi haƙuri, ki yi biyayya. Ina ji ina gani suka bar ni nan suka yi tafiyar su. Haka na sha kuka na har kaina ya fara wani azababban ciwo, ga wata masassara ta sauko min nan da nan. Haka na koma cikin gidan, na shige bedroom ɗina inda aka fara saukar da ni. Kuka na ci gaba da yi har barcin ya sace ni. 11 p.m. Abokinsa ɗaya ta larko shi, shi ma yana sauke shi masa sai da safe ya tafi. Sai da ya shigo ya gano mutanen gidan, sannan ya dawo ɓangarensa daban a cikin gidan, shi ma ya sha kayan alatu, abin ba a cewa komai. Murmushi da annashuwa ne kwance kan fuskar shi, yana wanka tare da farfesa shi. Ƙarar wayata ya tashe ni daga barci. Saƙon Husna ne cewar sun isa gida lafiya. Lokacin ƙarfe 10:30. Kayan jikina na cire, na shiga na watsa ruwa cikin kayana na lefe, na lalubo rigar bacci sai sa ba mai nauyi ba.
Na lakato lotion na shafa, ina yi ina tunano maganganun ya Amina. Tabbas duk gaskiya take faɗa. Kuma insha Allah ba zan sake maimaita irin wannan wauta ba. Rigar har ƙasa take, na saka hulata, na saka body spray. Daman na Aisha, sai kawai na kwanta ina tunanin rayuwata. Kamar daga sama na ji motsin ƙofa. Sai yake ya rungume hannunsa yana kallo na daga inda nake. Sada kaina na ina jin ƙirjina yana duka. Isowa ya yanda zuciyata take ƙara bugawa. Zama ya gefe na yana murmushi sosai har na fitar da sauti. "Amarya, ba kya laifi, Allah ya sa baki yi fushi ba." Kaina ƙasa ina murtsuka yatsuna, hannuna ya riko, sai da na ji ƙirjina ya buga. "Sorry my love, abokaina ne suka riƙe ni don duk gobe za su wuce. Wasu tun jiya, wasu yau. Fatan zaki wa angon ki haƙuri, bai yi hakan da niyya ba." Shiru na ganin zai jawo ni, na saurin cewa, "A'a, eh, na yi haƙuri." Dariya ya yi mai kyau ya ce, "Okay love ɗina, tashi mu je ki taimaka min na saka wani abu ga cikin nan dan ba zan iya taɓuka komai ba in ban ci ba." Ji ne ciki na ya ba da kululu. Ja na yi har babban falon mu wajen dining table, wata madara ya zuba ga cup guda biyu, kakkaura, ban taɓa ganin irin ta ba. Da alamun ba 'yar ƙasar Najeriya ba ce, irin madarar Larabawan nan ne. Sai wata kula haɗaɗɗa cike da gasassun kaji, sai maiƙo suke, ga wani gashin naman har da romo. Zuba mana yayi yana ta jana, na kasa sakewa ko kaɗan. Haka ya tusa ni gaba ya ringa danna man naman da madarar nan, sai da na fara yunƙurin amai sannan ya ƙyale ni. Ya cika nashi cikin ya ja ni muka fara zaga gidan, yana sake nuna min komai da hanyar shiga cikin gidan. Wajen umminsa kicin muka shiga, ya ce an tanadi komai, in sake duba abuna, babu zuwa safe sai a nemo komai, akwai kayan miya ne kurum babu da vegetables. Tun a kicin ɗin ya fara canza layi. Jikina banda karkarwa babu abin da yake man, amma na dake saboda banda yadda zan yi. Da ƙyar na takura mai muka yi sallar nafila, mun yi addu'o'i sosai wanda da matsantawa da aka yi su, sannan muka shafa. Kan na yi wani yunƙuri ya kashe fitila ya kunna dim light. Ban san jikina yana kakkarwa ba sai da na ji sa yana ƙoƙarin raba ni da rigar jikina. Tuni dakta ya haɗe bakin mu ya shiga wata irin tsotsa kamar ya samu abincinsa. Ban samu nasarar kuka ba balle roƙo. Ya daɗe bakina gamban da tsotsa babu abin da yake. Wannan dare ya zamo min a bazata, ko na ce ya zo min a halin da bana so, bana ra'ayi. Ban sani ba ko don ba da shi nake son kasancewa ba. Ni dai iyakar sani na ina son dakta, amma ban da dalilin da zan ce don shi ne bana son making love da shi. Na sha kuka, na sha bakar azaba. Duk 'yan gidanmu babu wanda ban kira ba, tun daga kan Abu Daɗi har zuwa kan Salma. Yau ranar har ita na kira. Abin da nake gudun dai shine ya faru. Dakta ya mayar da kai da cikakkiyar mace yayin da ya yi min wani irin rauni. Har wayewar gari ban yi bacci ba. Shimfiɗar mu kamar an yanka ƙaramar dabba a wajen, jage-jage da jini. Wani baƙin cikinsa da haushinsa ya dira min ga zuciyata. Dakta bai saka tausayi ba ko kaɗan wajen mu'amala da ni, bai duba cewar ni ɗin budurwa ba ce ba, ban san komai akan harkar ba. Haka ya saki jiki ya dirje ni son ransa. Washe gari kuwa 'yan cikin gidansu babu wanda bai san abin da dakta ya yi min ba. Kunya, haushi, takaici su ne suka cika ni don gurbin suka cike ɗan gurbin son da nake mishi. Ɗakin umminsu na koma saboda sai da aka kira wata dakta mace ta yi min dressing. Ita kanta ta yi faɗa sosai, ta yi ta ban haƙuri tana tausaya min. Na sha kuka har ban san iyaka ba. Na yi da na sanin wannan auren ya fi cikin buhu. Amma ummin su haƙuri ta bani tana lallashi na. Tun ina ƙin sakewa da ita har na sake na maida ta kamar ma, dan ban sake komawa cikin gidan nan ba. Ina nan wajen Ummi da su Jalila, da yake ƙannensa duk ba su wuce huɗu ba, shine babba. Akwai Ishak mai bi mishi, sai Jalila da Fatima, sai autansu namiji Saddam. Su duka kowa so na yake, kowa son faranta min yake. Mahaifinsu kanshi kamar ya goya ni, amma kun san an ce ba lallai ka samu 100% soyayyar dangi miji ba. Tabbas wannan haka yake. In wancan da wancan sun soki, to fa ba lallai wancan da wancan su soki ba. Haka yake kuwa, don Fadima da wata 'yar uwar daɗin su ko inda nake ba sa son kalla. Wannan bai dame ni ba, ban ma nuna na san suna yi ba. Sai da na yi sati 2 ɗakin Ummi da dakta ya shigo zan ruga ina ɓoye. Idan ya matsanta in fito kuka nake sa mai, dole ya ƙyale ni. Muna waya da mutan gida sosai, ba kamar Annu, sau uku take kira na, ma kuwa sai dai sai sau ɗaya in ma ta kira ni. Abu kuwa har gajiya nake da kiran shi, ya dai ce babu komi, ko ta alkhairi babu in ce eh babu komai lafiya. Mimi ta zo nan man sau biyu kafin ta tafi. Husna ma ta zo ita da momin su, har take sanar mun ai man.
Manya sun shigo maganar su ita da ya Shahid. Abin ya yi min daɗi sosai, na yi mata murna. Ko da muka shiga ɗaki ta yi ta kallo na wai duk na rame. Ita da za ta zo ta ganni na yi bulbul gwanin sha'awa, amma sai ta ganni haka. Girgiza kai kurin nan ina goge ƙwallata na ce, "Husna, ba za ki gane ba, ki yi fatan kar Allah ya sa ya Shahid ya yi miki irin abin da dakta ya min. Wallahi Husna, ko ganin sa ban son yi. Dakta bai tausaya min ba, ya saki jiki ya faffarka ni, ɗinki biyu aka yi min. Har yau idan zan yi fitsari kamar zan fasa ihu, azabar da nake ji wajen. Gashi ummin su ta fara maganar komawa ta ɓangaren su, wallahi ni dai bana so." Kuka na fashe da shi, ta jawo ni tana lallashi na sosai, na bata tausayi, gaban ta ya faɗi. Wai dama haka auren yake? Wallahi Kairat, friend ɗina da suka yi aure ba haka suka ji ba, kuma lafiya lau zaki gansu in kika je, har wata ƙiba suke, amma I wonder na ganki haka kuma na ji something like this a bakinki. Ina kan cinyarta na ce, "Husna, idan aka yi dacen miji mai tausayi wanda yake son ka tsakaninsa da Allah, na tabbatar miki hakan ba za ta faru ba. Duk da ma kowa da yanayin halittar design ɗinsa. Amma abun ai ba hauka ba ne. Ban so fallasa miki ba, dole ta sa, don idan ban samu wanda ya lallashe ni ba, ba zan iya samun daɗin raina ba. Ina mamaki yadda dakta zai man haka, ko fa ɗan wasan nan bai yi da ni ba, ta ya zan ji daɗi a jikina da shi?" Haƙuri ta ringa bani tana ƙara min ƙwarin gwiwa da shawarwari masu amfani. Ta kuma ce in daure in daina gudunsa, babu kyau. Duk randa Ummi ta ce in koma ɗakina, to kar na yi gardama na koma. Wannan shine auren kawai. Dai na sa ma raina da dauriya da juriya akan buƙatarsa. Ban so tafiyar su ba, haka suka tafi suka bar ni. Bayan kwana 2 Ummi da kanta ta haɗa min kayana muka koma cikin gidana. Jalila ma tana min dariya kamar in yi ta kuka, haka Ummi ta tusa ni gaba muka tafi. Ranar dakta kamar ya zuba ruwa ƙasa ya sha don daɗi, sai ne yake da ni, sai jana yake da wasa. Na ƙi sake mishi fuska, ko da ya fita ji ne kamar kar ya dawo. Haka na shiga gyaran gidan, duk da ana gyarawa sai na ƙara. Na saka turaren wuta na turare ko ina, na yi wanka, na yi sallah isha'i, sannan na fara ƙoƙarin haɗa mishi dinner. Sai da ya dawo da tsaraba ya dawo min, kayan zaƙi ne ya kwaso kamar bai san zafin kuɗin ba. Da ƙyar na lallashi zuciyata na sake mishi har muka ci abinci tare. Mun gama muna kallo yake ce, "My love." Shiru ne ban ce komai ba, ya ci gaba da maganarsa. "Ki yi haƙuri akan abin da ya faru, kar ki yi tunanin da niyya ne, wallahi ban san na yi ba. Ban cikin hayyaci na, ban san ya aka yi har haka ta faru ba. Ki yafe min please, ni ma na san ban yi maki daidai ba, kuma kina fushi da ni har yanzu. Please ki yi haƙuri, kin ji ko? Ba zan sake ba." Wasa nake da hannuna nace, "Shikenan, na yafe maka, ya wuce." Ya ce min cikin murna ya ce, "Thanks my baby, yanzu ina kike son mu je yawon honeymoon?" A aka bar shi, ba sai mun je ba. Kar ki yi min haka, ki faɗi ko ina ne, insha Allah za mu je, shine as gift ɗinki na daren farko. Rufe fuskata na ina murmushi ya ce, "Yes my wife, kin cancanci fiye da haka, don haka in kina son ki ga ban yi fushi ba, please ki faɗa country uku da kike sha'awa, ni kuma I promise to I will take it." Shiru nai ina tunani, tabbas ina son zuwa ƙasar Turkiya and Saudiya da London. Ina son birnin London sosai. Jina ya ce, "You like Makka, Turkey and London US." Ido na gwalalo ina kallon sa, ta yadda aka yi, ta aka yi ya san choice ɗina? Murmushi yake haɗe da dariya na kallo na shi ma kafin ya jawo ni ya ɗora ni kan cinyarsa ya ce, "Na san zaɓin ki my love, na tambaye ki ne don in ji idan zaki faɗa da bakin ki." Murmushi ni ma nake yi. Ya fara man cagulgul, na dinga dariya, sai da ya ga ina niyyar silalewa ya ce, "Please ki saki jikinki da ni, ban san wannan ɗari-ɗarin, kin ji ko? Insha Allah cikin kwanan nan zamu ɗaga ƙasa mai tsarki mu yi umara ta wata guda, sannan mu wuce Turkey mu yi one month and last sai mu je US mu yi one month. Hakan yayi miki ko?" Kwantarwa kaina ne a jikinsa yana dukan ƙirjina na ce ina murmushi, "Yayi man, thanks you very much my one and only in my heart." Saboda murnar kalaman da na yi mashi, matse ne yana sokin kunne na, nan take na ji wani zur abu yana bin dukkanin jikina. Duk yadda na so na yi mishi wayo, kiyawa. A take kai ka ce da wannan daren mun raya shi cike da annashuwa, duk da kukan da na sha na zafin da nake ji, sai shi min albarka yake. Ni na gaza gane wani irin daɗi ne dakta yake ji har haka, har ga Allah ni ban jinsa, ko don tsoron da na saka ma raina ne, oho. Ban ji daɗi ba.
To, bari mu leƙa wajen Amarya Salma. Amarya Salma babu laifi kam, gida yayi kyau, gida ne flat house mai ɗauke da bedroom uku, sai babban falo da ya.